English language, ma'ana yaren Turanci, words, kalmomi, and sentences, ma'ana da jumloli. In muka ɗau na ɗaya, akwai kill, shi ne kisa, death shi kuma shi ne mutuwa, corpse shi kuma shi ne gawa, za a iya cewa corpse ko kuma a ce dead body, ma'ana duk yana nufin gawa. Sai na biyu akwai shroud, shi kuma shi ne likkafani. Sai bearer, shi kuma shi ne makara, ko kuma a ce casket, irin akwatin nan da ake saka gawa. Sai kuma grave, shi kuma shi ne ƙabari. Sai kuma cemetery, ita kuma ita ce maƙabartar kenan. Sai kuma na uku condolence, shi kuma shi ne ta'aziyya. Sai funeral prayer, ma'ana sallar gawa. Sai burial, shi kuma shi ne birnewa. Sai na huɗu nan murder, ma'ana kisa. Idan aka ce deceased, shi kuma wanda aka kashe ɗin. Sai suicide, shi kuma wanda ya kashe kansa. Sai kuma suicide bomber, shi kuma ɗan ƙunar baƙin wake. Sai na biyar, in aka ce parricide, shi ne wanda ya kashe mahaifansa. Idan aka ce matricide, shi kuma wanda ya kashe mahaifiyarsa. Idan aka ce patricide, shi kuma wanda ya kashe mahaifinsa. Genocide shi kuma shi ne kisa na ƙabilanci ko na bambancin fata ko kuma na bambancin yare. Sentences, sai kuma jumloli. Ma'ana na ɗaya aka ce don't kill him, kada ka kashe shi. Death is in everywhere, mutuwa tana a ko'ina. Sai na biyu aka ce the corpse, ma'ana gawar, is still not identified, har yanzu ba a gane ta ba, ma'ana ba a gane kalar gawar ba. Ƙila accident ne ya faru ya samu saɓanin, ma'ana aka caccanza kamanni, don haka ba za a iya gane yanayinta ba, not identified, ba a gane ta. Sai na uku aka ce this is the dead body, wannan ita ce dead body, ma'ana gawar, of the man, ma'ana gawar mutumin. This is the dead body of the man. So in kuka tuna daman a layin farko mun yi magana akan mene? Kill. Sannan kuma muka zo muka yi magana akan corpse. Sannan muka yi magana akan dead body. Kun ga mun yi sentence a na layi ɗaya. Ku kuma sai ku yi sentence a na layi na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. So wannan shi ne ƙarshen darasin namu na yau. Ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta hanyar da muke koyar da karatu ta hanyar online, ga a nambar wayar da za su neme mu: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +2348039448974. I am saying God bless you and have a wonderful afternoon. Thank you.